السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Juma'a, 1 ga watan Rabi'in al'awwal, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai 14 ga wata na 8 shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar mace littafi na fiqh sunna mujalladi akan bayanin arme ko darasin da ya gabata a zaman mu na 99 mun yi bayani akan huquq ghairul madiyya, haƙin da ake wata ba na kuɗi ba. Sai muka zano muka ce me akwai husnul mu'asharatuha, kyauta zama da ita. Yau kuma za mu tashi kan siyanatuha. Mun fahimta siya an yi shi, mun yi siyan. To za mu tashi itiyan ar-rajul zawjatahu, shine mutum ya kame ya ka zawa mai iyallan shi, itiyanu rajuli zawjatahu. Qala Ibn Hazm: wa farada ko wa furida ala rajuli an yujami amratahu, an farlantawa miji yayi ka saduwa da me da iyallan shi, allati hiya zawjatu, wanda ita ce matar shi, wa adna zalika marra fi kulli duhur, mafi karamci ya zama to a duk tsarki guda ka zama da me so ɗaya. Wannan shine mafi karamci, shine adna zalika, ya zama to ka mace so ɗaya fi kulli duhurin, a dukkan tsarki da bayan mai bayan jini. Shi ma ta in qadara ala zalik, in ya iya haka ke, wa illa in ba ya iya ba, bi ma'ana in bai yi ba, in ya ƙi zuwa mata a haka ke, to fa huwa asilillah, ya saba wa mai Allah. Mun fahimta. Burhanu zalika, hujja kan haka, qauluhu azza wa jal: fa iza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah. Fa iza tatahharna, idan mata suka tsarkaka daga me, daga jini, to fatuhunna, ku zo musu, min haythu amarakum Allah, ta inda Allah ya me ya umarce ku. To ya kai ta wa zahaba jumhurul ulama, diya daga cikin malamin da me ila ma zahaba ilimi Ibn Hazm, suna kan ra'ayin wane ne? Ra'ayin Ibn Hazm akan me? Min alwujubi ala rajuli, cewar wajibi ne akan namiji, idza lam yakul lahu uzur, in hal ba shi da wani uzuri, ko so ɗaya ne ya zo mata a tsarki so nawa? So ɗaya. Jumhur suna kan ra'ayin me? Ibn Hazm az-Zahiri. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce la yajibu alaihi, ta ba dole ba ne. Limaza? Ta li'annahu haqqun lahu, ai haƙin shi ne. Fala yajibu alayka sa'il huquqi, ba bai zama to wajibi akan shi kamar sauran me haƙon. Shi ana ya da kime, ai haƙin su biyu ne, shi ma haƙin shi dan bai je ba yana da me yana da gaskiya. Wa nass Ahmad ala annahu muqaddarun bi arba'ati ashhur. Oh. Shi Imam Ahmad ya karanta kada wuce wata nawa? Wata 4. Domin duk abin da Allah ya wata 4 ke sawa, ya ce idda wata 4 kaza, shine ƙarshen haƙurin me iya mace. Li'anna Allah qaddarahu fi haqqil muli bi hadhihi mudda, domin Allah ya kadarta shi a haƙƙin wanda ya ila'i, wanda ya rantsuwa bai ajibi gurin menene, wanda zai uluna min nisa'im tarabusu bi arba'ata shurin, duk wanda ya rantse bai ajibi gurin iyalan shi, to bakin wata 4 za ba shi. In ya ce zai wuce a to baka isa ba, ka dawo, in ba ka ba saka maka ne iyallan. Mutum ya iya rantsuwa ba na ƙara zuwa gurin iyalai a ce an yarda, yayi wata 1 da a ƙyale shi, yayi wata 2 a ƙyale shi, 3 a ƙyale shi. In ya ce zai wuce wata 4, to dole zuwa taka mishi birki, ko ka koma wajen iyalanka, in ba haka ba a kashe maka ne ta. To dan haka fa kazalika fi haƙi gari kenan, yanda haƙin wanda ya rantsuwa bai gurin, to haka na haƙin wani shi ma kawai bakin wata nawa ne? Wata 4 ne. Mun gane za a yi nawa ka samu? Uku ne. Jumhur da Ibn Hazm sun da aka menene? Kawai da tsarki ɗaya zama ta ko da so ɗaya ne. Imamu Shafi'i ya ce ba dole ba ne tunda haƙƙin shi ne. Imamu Ahmad ce bakin wata nawa? Wata 4. Sai ma ya ce wa iza safarat, wa iza safara an imra'atihi, Idan mutum ya yi bulaguro ya bar iyalan shi ya tahi ta bara ɗaya tahiya, fa in lam yakul lahu uzrun mani'un min ar-ruju'i, in har babu wani uzurin da ya hana shi ya dawo gida, fa inna Ahmad, Imam Ahmad yana ganin zaba ila tawqitu bi sita ashhur, ko an samu shi lokaci wata nawa nan ya ƙara mishi wata 2 tunda baya nan ne. Tawqit bi kam sita ashhur. Wasu ila aka tambaye shi kam ya gibu rajul an zawjati, wai wata nawa ne mutum zai iya tahiya ya bar iyalan shi? Qala sittata ashhur, wata nawa? Shidda. In wata shidda yuktabu ilaihi, a rubuta mishi wasiƙa lokacin wasiƙa, a kiraye shi a waya a yanzu, a aika mishi saƙo a ce ka dawo gurin iyalanka wata nawa? Shidda. Fa in aba an yarjiya, in ya ƙi dawowa ya ce ba zai dawo ba, farraqa al-hakimu bainahuma, sai alƙali da tsakaninsu a kashe arab. Wannan wajen wa Imamu Ahmad. Me hujjar shi? Wa hujjatu ma rawahu Abu Hafs bi isnadi an Zaid bin Aslam, daga Aslam qala ya ce bainama Umar bin Khattab ya harusul Madina. Kaji mazaje, Umar yana gadin Madina in dare yayi, sarki kenan baya barci, lungu lungu yake bi da dare ya ji gidan da ake magana, sai ya ji magana me suke, jaje ne ake ko dare aka cika bai dan za a yi sabga kuma kamance shi. Mun fahimta. Famar bi mar'atin fi baitiha, kam sai ya huce gindin wata mace a gidanta, sai daga bayan katanga tana cewa tatawala hadha al-layl waswadda janibu wa tala alayya alla khalila ulaibu wallahi laula khashyatu llahi wahdahu lahurika min hadha ath-thariri jawanibu walakin rabbi wala haya'u yakufuni wa akram bi madha bi ba'ali anta wata marakiba. Cewa ta tsawala hadha al-layl, ka ta ce wannan daren ya mun tsawo, wasu wadda janibu kuma ya yi duhu, wa tsala alayya, daren ya mun tsawo, Allah khalila wa la'ibu, ba ni da mijin da zai ka wasa da shi. Ta ce wallahi na rantse da Allah, laula khashatullahi, wa in ba don tsoron Allah ba shi kadai, lahurika min hadha sariru jawanibu, wallahi da gadajen gadan sun motsa, bi mana ta nemo wani simi sun yi aikin banza. Ta ce tsoron Allah ne kadai zai sa mai gadon baya motsa ba. Ta ce walakin na rabbi, ta ce sai dai kawai tsoron Ubangiji ne, wal haya'u da kumya ya kufu ne, wannan su suke hana ni, wa akram ba'ali, kuma ina karamta mijina, an tawada marki ba ce wani ya zo ya yi mai ya zauna a gurin da yake ya gurin da yake hawa. Kaga tana cikin damuwa da take wannan waƙen cikin dare, Umar sai ya ji ta. Da gari ya waye fasala anha Umar, Umar ce wannan gida ne, wannan wace ce wannan mace? A ji a tambaye mishi labarin ta. Faqila ka ce mishi hazihi fulana, wata ce, zawjuha ga'ibun fi sabilillahi, mijinta ya ta wajen yaki. Fa arsala ilayya takunu ma'ahu, sai Umar ya aika ta zo ta. Wa basa ila zawjiha, kuma ya aika mijinta, fa aqbalahu, ya ce a maido shi ya dawo daga ina, ya ce ya dawo daga gurin yaƙi. Tawaga sojoji da suka ta yaƙi guri kaza, a je a ce wani mai suna wani maza ya dawo gida. Kaji hukuma. To da ya haka yanzu ya ce to kun ga kamata ya daga a ɗauki doka. Umar ya ce kamata a yi me, a ɗauki mataki irin wannan abin. Kenan duk wanda zai je gurin yaƙi wata ne ya kamata a bashi, a leƙa gani. Sai ya ce bari ya koma wajen wa, wajen Hafsa. Wace Hafsa? Ɗiyan shi. Sun madakala ala Hafsa faƙala ya bunayyat, ya ce ya ke ɗiyata, kam tasbir mara ala an zaujiya, wai me haƙurin mace daga mijinta, wani lokaci yin haƙuri a ce mijinta bayyana. Faƙala ce subhanallah, ta ce mithluka yas'alu mithli an haza, ta ce ha baba irin ka zai ka tambaya iri na irin wannan tambayar. Sai ya ce ke laula anni uridu nazar lil muslimin. Kaji in ana magana sanin hukunci ba magana wani menene wani shayi, cewa in ba dan ina so in yi me in yi tunani akan al'amarin musulmi ba, in yanke hukunci ma sa'alu ciki da ba na tambaye ki ba wannan me fa'ida na tambaye ki wannan abin. Kala tace khamsata ashhur, tace wata nawa? Wata 5. Sittata ashhur, tace ko nawa? Wata 6. Fa waqata lin nasi fi magazim sita ashhur. Daga nan Umar sai ce to yanzu duk wanda ya je yaki kawai da wata nawa? Wata 6. Me ka gan dai lisan dai Yusiruna sharan. Mun fahimta? Kaga tahiya wata nawa? Guda, kaga da lissafa. Wa yuqimuna arba'ata ashhur, a can zauna wata nawa? Huɗu. Wa yasiruna raji'ina shahran, shi yasa ba shi wata 6. A ɗauka ma ko nesa ne, zuba mota bace, ba jirgi ba ne, zuwa wata guda, da wata guda, a can a ce wata nawa? Wata 4, na gama wata 6. Wa qala al-imam al-Ghazali min ash-Shafi'iyya, cikin mazhab Shafi'iyya, yanbaghi an ya'tiya fi kulli arba' layalin marra. To kaji Imam Ghazali ce a shi a gurin kamata da'a dare huɗu ya zama ta so nawa? So ɗaya. Ta fa huwa adal, wannan shine ra'ayi matsakaici, shi a ganin shi duk dare huɗu ce me ta li anna adadin nisa, kaga kiyasi ba malamai ta ai adadin mata naka baka huɗu, kaga a ɗauka mai kowace kwana ɗaya zaka yi, kaga hakurin ta kwana nawa ne kenan, sai ka bata labar ta haƙuri matsayin da za a ce ko huɗu ne, sai an yi kwana huɗu nawa za a zo miki, shi shine kiyasin shi. Ta li anna adadin nisa'i maza arba'atu, fajaza ta'khiru ila hadha al-had, ya halitta ka jinkirta zuwa wannan adadin na kwana nawa, ila hadha al-had, zuwa ga wannan kwana huɗu. Yace na'am, yanbaghi an yazida, ya ce yana damar ya ƙara, aw yanqusa, ko ya rage, hasbu hajatiha, gwargwadon buƙatar tafi tahsin, wajen kame kanta. An ce kamar ta muhsina, inda za ta zama mai bata buƙata, bata kaza, ba za ta bi ta tunanin me aikin banza. Fa inna tahsinaha wajibun alaihi, ya gamsar da ta menene wajibi ne akan shi. Wa in kana la tathbutu al mutalaba bil wati fa dhalika, mun fahimta, wa in kana, ko da kan jime, la tathbutu al mutalaba, ko da ba ta iya nema me da nema da akwai kusance ta, fa dhalika li usri al mutalaba wal fa'u biha, sabida me akwai nauyi ta me ta tambaya kuma da me da cika haka kin. Kamar da ya taƙaice shi a nan Imamu Gazali baitin ya baka haddin kwana 4, ya ce ka iya ragewa, ka iya ƙara iya gwalgwadon raga bakin me ita matar. Wa an Muhammad bin Ma'an al-Ghifari kala, ya ce atat imra'a ila Umar bin Khattab. To kaji, wata mata zo gurin Umar radiyallahu anhu, fa qalat ya amiral mu'minin, shi yasa Umar yana dogon tsinkai, cha ta inna zauji yasumun nahara yaqumun layl, tace kai mijina ga azumi ga qiyamul layli, wa ana akrau ana ashku, ni kuma ina kukan ka kukan shi, wa huwa ya'malu bi ta'ati llahi, alhali aikin biyayya ne, tunda azumi biyayya aikin biyayya ne, kuma sallama aikin biyayya ne. Fa qala da shi Umar bai gano ba a lokacin, ce ka ni'imar zauji zauji, ka lalle kina da miji na gari. Shi Umar bai gane matsalar ba nan ba take, shi yanzu gane ki ai mijinta ne mai bautar Allah ne. Ce ka ni'imar zauji zaujiki. Fa ja'alat tukarriru hadha alqawl, bai Allah take maimaita wannan magana dai, take maimaita wannan magana dai, wa yukarriru alaiha aljawabu, yana sake maimaita mata ne wannan amsar. Kai ashe akwai mai Kabul Asadi kwa musu wannan. Fa qala lahu Ka'abul Asadi, ashe a fadan akwai wanda ya gano kukan matan. Sai Ka'ab ya ce ya amiral mu'minin, ya ce hadhihi almar'atu, kaga wannan matar, tashku zawjaha, tana ka kukan mijinta ne, fi muba'adatihi iyaha an firaj, yana kaurace mata wajen shimfiɗa. Fa qala Umar, ya ce to kai haka gano, ce ka na mira ka alƙali kai daga yau, ce ka ma fahimta kalamaha, to faqri bainahuma, yanzu da har ka gano to kai zaka musu me yi musu hukunci, eh na saka. Fa qala Kab, sai Kab ya ce alayya bi zawji, a zo min da mijin. Kaji fa utiya bihi, aka zo da mijin. Fa qala lahu, ya ce inna mar'ataka hadhihi tashku, matarka wata ka kukanka. Qala, zai ce a fi ta'ami aw sharab, babu tuwo ko babu abinci? Qala la, ya ce ba wannan ba. Fa qalat al mar'ati, tace ya ayyuhal qadil hakimu rushduhu, ya ce ya kai alƙali wanda hukuncin shi mai daidaitacce ne, alha khalili an farashi masjidahu, masjidu masallacin shi, gurin sallar shi ya shagaltar shi daga me, daga shimfiɗata. Ai alha masjidu khalili an firashi, shine fa'ili kenan, gurin sallar shi, masjid bi ma'ana makanu salati, gurin sallar shi ya shagaltar da shi daga shimfiɗata. Zuhuduhu fi marja'i ta'abbudu, kaga bautar shi ta sa shi me gudun shimfiɗa ta kwanci da ni. Faqdil qada, ka yanke hukunci. Ka'abun, ya kai Ka'abu, wala taraddudu, mu bai kar ka yi taraddudi, kawai mana hukunci ne dace a dace, kawai faɗa shi. Tace naharuhu wa lailuhu ma yarqudu, tace shi da yinin da daren baya kwanci.
Falastu fi amrin nisa'i Ahmadu, ce ni da al'amarin mata bana yaban shi. Ka gane, ta ɓangaren bauta ta yabe shi wajen ibada ta, amma al'amarin mata ma ta ce gaskiya ni ba abin yabo ba ne a guri na. Kaga ta ƙara bayyana ne kukanta. Fa qala zawjuha, sai shi ma aiko shi waƙin shi ta zahadani fin nisa'i wa fil hajal anni mar'un azhalani ma nazal. Kaji ce menene zahadani fin nisa'i? Mun fahimta abin da ya samu zuhudu na kinisanta mata, wa fil hajal, mun san hajal, mun fahimta a rashin nutsuwa, cewa domin anni imra'un azhalani ma nazal, qur'ani yayi ya firgita da ni aina fi suratul Nahl, a cikin suratul Nahl, wa fi sab'i tiwali, da sab'i tiwali ta nami qur'ani, wa fi kitabillahi takhwifil jalal, kuma a cikin qur'ani akwai tsoratar da jin tsoron Allah. Kenan kawai wani suro ne da ya karanta kawai ga shi na kusantar mata. Kaga cewa da suratul Nahl, ayoyin cikin suratul Nahl da na sab'i tiwali da abin da ya zo akan aji tsoron Allah cikin alƙur'ani, cewa duka wannan abin suka yi menene su suka hana shi yayi me ya kusance ta. Sai Ka'ab ya ce inna laha haqqan ya rajul, ya ce inna haqqan laha ne, tana da haƙi, ta bi gaskiya kai wannan mutumin. Nasibuha fi arba'in liman aqal, kasanta fi arba'in a yini nawa? Huɗu ga wanda ya fahimta. Kawai kaga shi ma kawo wancan ra'ayin na menene da ya ce maka me fa'atiha zaka wada anka al'alal ilal, ya ce ka bata wannan haƙi nata, ka bar wani mai illolinka, ai tsoron Allah ne bar shi kawai, ba ta wannan ɗaya ka je ka ta tsoron Allah ka share a share guda. Thumma qala, sai Umar ya ce inna Allah azza wa jal, shi alƙali ce qad ahalla laka minan nisa'i. Mun fahimta, Allah ya halitta maka daga mata masna ka almu biyu, wa thulas ko uku, wa ruba ko huɗu. Falaka thalathatu ayyamin wa layalihinna ta'budu fihinna maza man rabbaka. An baka damar dare uku da yini uku ka bautawa me kenan, kamar ɗakin sauran a kana me kana ɗakin sauran me sauran matan ne. Faqala Umar, Umar sai ta kamata cha ma adri min ayyi amaraika a ajab, cha ka ni yanzu ban ma san ba wanda wannan al'amara ka zai mamaki kawai wannan ka iya hukuncin na ko gano da wancan ce ni al'amarin naka guda biyu can ka gano me take nihi, kuma nan gashi ka hukunta, to ni al'amarin naka guda biyu wanne ne ma ya burge ni a ciki? Yana so ce maka me dukan su menene? Sai ce yayi a faman fahimika amriha, wai fahimta al'amarta da kai kukan da ta kawo, an min hukumika bainahuma, ko hukuncin da kai. Dan haka idhab faqad walaituka qada'i basara, na aka alƙali ƙasar basara cancanta kenan. Wa qad thabata fi sunna anna jima'a ar-rajuli zawjatihi ko min as-sadaqat. Kajwa jima'a ar-rajuli zawjatihi, sadu da miji zai wa mai yallan shi yana da kin sadaka ne ma lada ma za baka. Allati yusibu Allahu alaiha, Allah zai bashi lada akan haka. Rawa Muslim anna Rasulullahi qala wa laka fi jima'i zawjatika ajrun, saduwa da ilan kama me yake alada. Qalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ayati ahaduna shahawatahu, yanzu ɗayan mu ya je wa shawashi, wa yakunu lahu fi haji, kuma a bashi lada? Qala ara'aytum, ku bani labari, law wada'a fi haram, inda zai je ya zuba shawar tashi a gurin haram, akana alaihi fiha wuzr, ya samu zini? Suka ce eh. Sai ta to fa kazalika idza wada fi halalin kan lahu ajr, hakan in ya je ta wajen halal yana da me? Yana lada. Wa yustahabbu al muda'aba wal mula'aba wal mulatafa wat taqdir wal intizar hatta taqdi al mar'atu hajataha. Mustahabi ne mutum yayi ka lallaba, yayi ka wasa da matar shi, yayi ka talattuf, yayi ka sumbata, ya jira ita ma har ta gamsu ta biya mai bukatarta. Mun fahimta, ba a san miji da ya ji ilai kawai ce mai buƙatar ta shi, a'a, dole shi ma sai ya jira ta min. Rawa Abu Ya'la an Anas bin Malik anna Rasulullah qala idza jama'a ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya sa da iyalan shi, falyusaddiquha, ya gaskata ta. Mun fahimta, bi ma'ana yi me ya jira ta, ya gamsa da ita. Fa iza qada hajatahu, in ya ƙare biyan buƙatar shi, kabla an taqdi hajatahu, ita bai ta biya bukatunta, to fala yu'jila, kada ya gaugawan barinta, hatta taqdi hajatahu, sai ta biya me bukatunta. Wa qad taqaddama halla bakaran tulaibuha wa tulaibu, hadisin da muka ba, ina ma ka almi budurwa ta yi kamar wasa, tana kana mata wasa.
Zana ko mu kwana kan tasatur ko